Abin da yake damun ka kai dai ka wanye da Allah lafiya. Idan ka je ka kullum kana damuwa da ka wanye da Allah lafiya, wallahi kana gurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk yanda manzon Allah ya yi rayuwarsa a duniya, abin da muka fahimta akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ba duniya ce take gabansa ba. Abdullahi Ibn Umar ya ce a duniyar ka zama kamar baƙo ma, ka kalli duniyar ka zama kai baƙo ne a cikinta. Cikin masu ba da labari, cikin wani littafi yake ba da labari, yake cewa wani bawan Allah ya zo gurinsa, ya ce an masa sata. Ya ce barayi sun shiga gidansa jiya sun masa sata, sun saci abin da ya kai 100,000. Ya ce subhanallah, yana ta kallonsa. Sai ce to wallahi amma shi abu ɗaya ne yake damun. Sai ce me yake damun kai? Ce ba abin da aka sace masa ba ne yake damunsa, akwai tsoron da yake ji. Yana kallon an man satan nan saboda wani zunubi da yake aikata wanda shi ma bai san zunubin ba. Ya ce shi tsoron da yake ji kenan, amma da ya san zunubin ai ba matsala. Amma shi yanzu a lissafinsa baya iya gano zunubin da yake aikatawa, bai san su ba. Amma yana kallon an masa wannan abin ne saboda wani laifi da yake wa Allah wanda shi bai ma san laifin ba. Ya ce wala shi ne tsoronsa. To a matsayinka na bil'adama ka ji abin da yake baka sha'awa a rayuwarka shine ya zaka wanye da Ubangijinka mai lafiya. Amma idan ya zama al'umma kake so ka burge, kamar inda wani bawan Allah na gari yake faɗa, yake cewa wallahi ana riya har bayan mutuwa, har bayan mutuwa ana riya. Shi ya mutum zai riya bayan mutuwa? Ya ce mutum ya rinka kwaɗayi da sha'awa in ya mutu a cika a jana'izarsa. Duk da mutum zai kalli wannan kalma ce da ni duk muna wannan tunanin wani lokacin. Allah ya yayi. To bai dame ka da cika a jana'izarka, kai dai abu ɗaya fi damun kamala. Idan ka mutu ka shiga ina? Shi kenan. Amma ce a ka mutu a duk kai ne garin nan ko ina an taru, ba shi bane. Wallahi za a iya taruwa duk garin nan kuma Allah ya ma azaba. Kuma za ka iya mutuwa ba kowa a gabanka, kuma Allah tabaraka wa ta'ala me ya maka rahama ya sanya ka aljanna. To waye fi yawan jama'a? Wanda aka yi taro a duniya don binne shi kuma ya shiga wuta, ko kuma a'a mutumin da babu kowa a lokacin da ya rasu amma ya shiga aljanna? Duk da ku gane idan ɗan adam ya rasu, kamar inda ya zo a cikin hadisi, sai aka samu kusan mutum 40 da ba sa shirka da Allah da me da ɗai suka halarci jana'izarsa, suna iya zama ceto gare shi ranar tashin alƙiyama, wallahu a'lam. Amma dai kada ya zama gardi na ɗan adam, damuwarka shine a zama cewar kai an yi taro lokacin mutuwarka. Ya ce wannan wata riya ce kake so ya samu bayan mutuwarka kai ba. To mutumin da yake wannan bugiran, abin da yake gabansa ɗaya ne, shine ya zai wanye da Allah lafiya. Babu ruwan shi da tunaninku, babu ruwan shi da taron da kuke masa, babu ruwan shi da yaban da al'umma suke masa, babu ruwan shi da jinjinan da al'umma suke masa. Amma akwai abu guda ɗaya da yake damunsa, shine kadda ya yi tashin alƙiyama ya gan shi a wuta.